رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a domin tsayar da sallar Juma'a a wannan masallaci mai cike da albarka. Muna gode masa akan ni'ima da ya yi muna babba, ita ce ni'imar musulunci. Muna gode masa akan ni'ima ta hankali. Muna ƙara godiya ga Allah akan ni'ima ta tamyizi da ya ba mu hankalin bambanta fari da baƙi, ya ba mu hankali na iya bambanta ja da ɗanyen haki ko da ɗorawa. Allah, muna gode maka akan babban ni'ima da kai muna ta aiko muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake aiko annabi gare mu babbar ni'ima ce kuma rahama ce. Allah na cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face ka zamo tausayi jinƙai ga talikai. Allah, muna gode maka akan wannan rahama ta aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan uwa musulmi, kwaɗaban mu za ta yi tsokaci akan wasu abubuwa. Abu na farko shine halittar ɗan adam da addininsa da zamansa cikin duniya da shigarsa cikin kabari da tashin alkiyama. Allah ka sa mu gama da wannan duniya lahiya. Menene hikima ta halittar ɗan adam? Babbar hikima ta halittar ɗan adam shine Allah Ubangiji ya talicci wannan halitta ta ɗan adam, halitta mai girma, domin nuni akan kammalar sunayen Allah da kuma ainihin sifofin Ubangiji, kuma domin nuni ga ayyukan Allah, domin nuni da kuma girman mulkin Allah, domin nuni wato game da sarautar Ubangiji, kuma domin nuni da kammala iko na Allah da nuna ilimin Allah. Don haka Allah ya talici ɗan adam domin shi ɗan adam ya zamo halitta wadda ka nuni akan cewa lalle Allah na da girma. Kai daga niyyar da Allah ya talici ɗan adam, ka san wanda ya shi akwai wato girma tare da shi, akwai mulki tare da shi. Domin lokacin da Allah ya tashi talitta ɗan adam, sai ya talitta shi cikin cikin uwarsa, ya samar da shi asali daga ƙasa. Lokacin da Allah ya talici Annabi Adam, Allah Ubangiji ya talici Annabi Adam. Lokacin da Allah ya talici Annabi Adam da ƙasa, kuma sai Allah ya busa mai ruhinsa, ya ɗibi a waza Annabi Adam ta gehen hagu, ya talitta masa mata, ita ce Hawa'u. To sai Allah Ubangiji ya haɗa aure tsakanin Annabi Adam da Hawa'u. Sai Allah Ubangiji ya watsa zuriya mai yawa, mazaje da mataye, ta wannan aure da Allah Ubangiji ya halitta, ya ƙaddarta. To lokacin da Allah Ubangiji ya tashi halittar ɗan adam, halitta ta gama gari, sai dan ɗan adam an yi shi cikin cikin uwarsa. Lokacin da ainihin Namiji ya auri mace, ya sadu da ita, ɗigon mani zai daga cikin mahaifar ainihin uwar ɗan adam, kuma ɗigon mani nan zai tarara da yawa. Sai Allah ya yi sikirinin cikin wannan ɗigon maniyin da ya zuba da yawa, abinda Allah ka so ya yi halitta da shi, sai ya ɗibi abinda ya kaso, sai ya tabbatar da shi cikin cikin, wato cikin mahaifar uwa. To cikin wannan mahaifa Allah Ubangiji ya talice ɗan adam, yana ɗigon mani, ya mai shi saren jini, yana saren jini, ya mai shi tsoka, yana tsoka, ya sanya mai ƙashi, ya sanya mai jiyoji, ya yi mai kunnuwa, ya yi mai idanu, ya yi mai hanci, ya yi mai kai, ya yi mai baki, ya yi mai haruttan ƙawahu da na hannuwa. Sai Allah Ubangiji ya talita ɗan adam, sai ya zauna da ɗan adam cikin cikin uwa ta aƙalla wata 6 ko wata 7. Wata 6 yana cikin cikin uwa ta yi, Allah na ciyar da shi, yana shayar da shi, nan yaka boli, nan yaka kashi, har lokacin da Allah Ubangiji ya sa ɗan adam ya kammala, ya kai ɗan wata 9. Lokacin da ɗan adam ya kai ɗan wata 9, sannan Allah Ubangiji ya buƙaci kuma ɗan adam ya hito duniya. Kaga Allah ya talici ɗan adam, ya tuha asirin ɗan adam wurin talitta ta yi, ya yi cikin cikin uwarshi, ko da ya kato a duniya Allah ya kammala mishi komi. Wannan ita ce marhala ta farko ta ɗan adam. Marhala ta biyu shine zaman rayuwar ga tamu ta duniya. Lokacin da aka haihe ka kana ɗan yaro ƙarami, wannan satin ana ta murna. Ɗan zamanin da ni ana ta buɗa, ana ta kururuwa, wance ta haihu, an haihi, me an ka samu, ɗa an ka samu. Sati ya zo an sanya suna, an yanka rago, kana nan sunanka ɗan adam. Allah ya koya ma yadda kaka shan nono. Lokacin da uwarka ta ɗauki nono ta sama ga baki, ba wani ne ya ce ma ja ba. Kala kana ana azawa bakinka bai iya ja, har Allah Ubangiji ya karanta da kai yadda ake jan nono. Sai zan farkon abin da ya zama feeding ɗinka shine nonon uwarka. Kuma nonon nan kamin ka taho duniya, Allah ya bunƙuro ma da nonon, sai dai bai sa nonon ya zo ba sai da an kai ka. Kana shan nono, kana shan nono, cikin nonon nan naka Allah ya ma tanadin ruwa ciki, ya ma tanadin duk abin da ɗan adam ka buƙata na gina jiki yana ciki. Shi yasa masana suka ce akwai buƙatar nonon ainihin ɗan adam yaro aƙalla shi watanni ko irin wata 6 ko kusa ga haka bai fara shan ruwa ba tukuna, saboda ba dole sai ya sha ruwa ba, cikin nonon akwai ruwa. Ko nono wanga na shanu in ka ce ka tatsa ka aje shi kamin gobe, za ka ga ruwa sun hita daban, sare ya hita daban. Don haka cikin nonon uwan mutum Allah Ubangiji ya sa mai ruwa, bai buƙatar ruwa don akwai ruwa. Vitamin E, vitamin A, vitamin C, komai akwai ciki. Wannan shine ɗan adam. Ana nan, ana nan, ka fara cin abinci, ka fara iya zama, ka fara iya tashi tsaye, ka fara iya rarrahe, aka fara koya ma iya tahiya, ka ɗauko ga ƙasa ƙafa ka aza, sannan a ɗauko ga abin nan dal dal ka faɗi, ka koma tashi ka ta tahiya. Ɗan adam kenan. A waye gari wata rana sai a ga ɗan adam ya lema da gudu, yana gudu. A ce wani na ai yaron nan na wanda an kawa suna 2000 kaza, gashi nan yanzu yana gudu. Masha Allah, masha Allah. Ana nan kana tahiya, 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 sai zuwa balaga. To lokacin da ka balaga, yanzu waccan dama da kake da ita ta shekara 10 yanzu baka da ita.
Duk wancan Allah ya baka shi bonus. Shekara tun farkon ainihin haihuwarka zuwa ainihin ta san kamin ka balaga, Allah bai ce kai mai komi ba. Yan hajji ka te kai, uwarka adda lada ko ubanka. In sallah kai, ubanka adda lada ko uwarka. Duk wani aiki da kai cikin wancan lokacin gaba ɗai, uwarka ko ubanka su adda lada, ko uwa da uba su adda lada. Allah Ubangiji duk zunubin da kai kuma kana yaro ƙarami, ba a rubuta ma laifi wajen Allah, sunansa ba zunubi ba. Saboda manzon Allah ya ce an ɗauke alƙalamin rubuta laifi ga mutane guda uku. Daga cikinsu manzon Allah ya ambaci yaro, sai ya ce hatta ya buluga ko, wato yaro ƙarami sai ya balaga. Daga cikinsu akwai mahaukaci, shi kuma sai lokacin da hankali ne ya dawo. Akwai mai bacci sai lokacin da ya falka. To sai zan duk waɗancan shekarun an baka su bonus. Ka zo ka yi ƙwallo, ka takari wanga, ka ɗebi mangwaron wanga, ka sheƙa da gudu, ka shiga wanga wuri ka yi wanga ɓanna, ka shiga wuri ka yi wanga ɓanna, duk sannan sunanka mahaukaci, ba ka da hankali isasshe. Don haka Allah bai rubuta maka cewa ka yi laifi. Ana nan, ana nan sai ka shekara 15, matakin balaga na farkon harin ga namiji. Ka shekara 15, hamuttanka an gane su ga sunan da gashin hamutta ko gashin mara ko ka isa mahulki. Yanzu ka riga ka zama mukallafu. Da kai da babanka da ya shekara 70 ko 60 a wajen Allah duk ɗaya kuke yanzu. Babanka ma da ya shekara 70 ko 60, a shekara 70 zuwa sama, akwai rangwamen da Allah ya mishi. Amma kai yanzu duk abin da ka yi, kai za a rubuta mu laifi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wannan lokaci sallah ta zama maka dole, azumi ya zama maka dole, duk wani takalifi wanda an ka kallafa mu mukallafi ya zama maka dole. Saboda haka yana da kyau mu riƙa kulawa da ɗiyanmu. Sau da yawa muka tashi mu tai masallaci, ɗiyanmu na gida kwancin su. Kana da ɗa biyu balagaggu ko uku, ina suke? Wancan na can yana kwana, wancan na wurin lido, wancan na wuri kaza. Kai ko ka tashi ka tai zuwa masallaci, amma su suna can masu masallaci ba. Alhali yanzu rangwame ko na taɓa guda Ubangiji Allah bai wa yaron da ya balaga, tunda ya zama mukallafu. Dole na ya ce makaranta, dole na abin nan, dole na ya ce makaranta, dole ya san addinin sa, dole na shi sallah, dole na shi azumi. Duk irin abin da an ka azama dan adam mukallafi, to an azama wannan yaro. Haka wajibi ne kowane mu iya koma gida mu kula da halin rayuwar yaranmu. Allah ka ba mu ikon kulawa. A lokacin da ɗan adam ka zama mukallafi, kana nan ɗan shekara 15 a tura kana nan shekara 18, a tura kana shekara 20, malamai suka ce ka samu gaba ta farkon hari. Mutumin da ya shekara 20 yana da hankali yanzu, yana da hankali, yana iya bambanta dabino, yana iya bambanta garwashi, ya san abin da ka unhwani ne, ya san abin da bai unhwani ne, sai in ƙurshiya a tare da shi, tunda wani ƙurshiya na daɗewa ba ta suke shi ba, ko kuma miyagun abokai. Ana nan Allah Ubangiji sai ya jinkirta maka, ana nan, ana nan, zuwa shekara 10 ka shekara 30, zuwa shekara 33 ka zamo mai cikakken hankali. Ana nan, ana nan ka shekara 40, shekarun da galibi ake aiko annabawa, saboda suna da kamala ta tunani, kamala ta hankali, kamala ta bashariya. To ka kai ga wannan lokacin, ana na a tunkuɗa, a tunkuɗa, a tunkuɗa, ka shekara 50. To malamai suka ce da zarar mutum ya shekara 50, to kowace ta ita ta. In dai kaga kahiri na ya shekara 50 cikin kafircin na yana furawudin da kafirci, to in kaga ya musulunta baiwa Allah ce. Domin duk wanda ya shekara 50, duk abin da zai shiga cikin ƙwaƙwalwa ta sabo wanda bai saba da shi ba, sai dai taimakon Allah. Allah ya ƙara taimakon mu.
Shi yasa shekaran da nake bayani ni ce karatu da ƙarshe ake nema ne. Duk wanda kaga ya zama mallami ba da shekarun ga ya zama mallami ba. Lokacin da kake yaro ƙarami, duk lokacin da kake yaro ƙarami baka nemi ilimi ba, to akwai matsala. Ba a ce ba a samun ilimi da shekaru ba, amma shi an nadir. Don haka wanda ai yaro ƙarami kaga yana wasa da karatu, karatun nan na boko ne wanda zai umfani rayuwarsa, ko karatun addini ne wanda zai umfani rayuwarsa ta duniya da ta lahira, to akwai ban tsoro ga tsuha ne. Yanzu kuka samu kamar bayanin da ni shekaran jiya, mafi yawa daga cikin mu nan wani ya shekara 30 yana wa'azi. To yanzu misali in ka cire shekara 30 cikin shekaru na nawa ka ba min da nawa ne fara wa'azi kenan? Kaga ina yaro. Don haka ilimi da ƙurciya ake samu. Ku daure ku yi ilimi. Wa ayyamul hadasati faqtanimha ala innal hadasata la tadum. Wato kwanukan ƙurciya ko lokacin ƙurciya, ka yi ƙoƙari ka samu ribar lokacin ƙurciya. Ka sani ainihin lokacin ƙurciya ba ta dawama, ba ta dawama. Za a wayi gari ko malamin addini hake za ka kai wani wurin da wani abu sai dai matashi shi. Shi yasa kullum muke jin daɗin matasanmu ya zan kuna karatu kuma kuna yawa kusa-kusa, kuna amsa tun yanzu, tun da ƙurciyarku. Da zo nake gani ya yi fastin cewa wannan makabarta sun tafi sun binne wani, an ka kuma kawo mutum shidda lokaci guda sun mutu. Ya ce sun hito kuma sun bar ana gina wasu kaburbura. Mutuwa ha kullum ta aka yi. Allah ya ji kan shehin malami Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kowa da musulmin kirki, ahlus sunna, salafi, muwahhidi da mulhidi, duk waɗannan sun san wanga bawan Allah ga dukkanin alama ya samu kyakkyawan ƙarshe. Ga dukkanin alama ya samu mi? Ya samu kyakkyawan ƙarshe, duk alama ta nuna haka. Shi yasa ka ji wasu suna mai hasada, ai ba ranar Juma'a ya mutu ba, ai ba nan Alhamis ba, Alhamis ya mutu ba ko wani ce Talata ya mutu. Amma mallan shekarar ne kuma ce ba, mallan ce to me bambancin mutuwa ta Talata da wani yini? Ko Talata ya mutu, inda ya mutu da tauhidi ne, shi ake fata. Dama bambancin ranaku wani abu na wanda manzon Allah ya bayyana wata daraja ta kuma daban. Ba kowa zai mutuwa Alhamis ba, ba kowa zai mutuwa ainihin abin nan Juma'a ba. Malam ya bayani ma ce dungurungum Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a tani ya zan babu. Haka malam ya ce ko ba haka ya ce ba? To ɗan Annabi ya mutu ranar Atanin, kai ko ka mutu ranar Atanin, in dai kana da tauhidi mai Allah. Kahiri nawa na mutu ran Juma'a? Kahiri nawa na mutu ran Alhamis? Munafiki nawa ya mutu ranar Alhamis? Ai ba shi ake magana ba, ana magana mai tauhidi ta kawa sauƙi. Wanda ya mutu ranar Alhamis ko ya mutu ranar Juma'a, gashi da tauhidi, shi aka magana, ba a tambayar kabari. Allah ya samu gani. Don haka Ubangiji Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah jama'a, rayuwa ce abin koyi ce. Akwai abubuwan da ya kamata mu yi koyi da rayuwar Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya gafarta masa. Na ɗaya dai, duk wanda ya taɓa addinin musulunci komai matsayi ne sai ya tunkare shi. Haka ne ko ba haka ba? Kamar wanda malam namu shi ma haka yake, kowa a kai kakka taɓa, in ka taɓa za su yi cikinka. Ina ba ta an fahimta. To dama kun san ba a cika son a yabi mutum yana da rai ne ba, amma wanda ya mutu shi wannan kaga yabo ko wani abu bai ƙara mai jin kai. Ina ba ta an fahimta. A Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi kowa taɓa addini kuma yayi daidai da ya taɓa fahimta ta sai ya mai da raddi kowa a shi. Iyaka alaƙan mu dai, alaƙan mu da shi, muna da alaƙa da shi kyakkyawa. Mun zama lokacin jihar Sokoto muna wanted wancan lokacin, daga shi sai marigayi Albani sun haka mana ziyara, sun haka mana ɗauki wancan rikicin da an kai. Kaga ashe muna da alaƙa kyakkyawa. Amma ku dibi abin da an ka samu misunderstanding na matsalar wata.
Ku dibi da an ka yi ja in ja da shi, ba wai yayi na da gangan ba, shi bakin ya fahimta ta Allah. Allah ya gafarta mishi. Mu fahimtar mu in wata ya tabbata kowa ba a jira. Haka ne? Wani na tambaya ta ce wani ban cika jin kana magana, ce mini ka magana sama da shiga 30 haka muke. Sarki ya gwabce daga layi, ba mu muha gwabce ba. To wanda a bisa layi mi suka yaya? Ai in ana saman layi mutum ya gwabce, to kai sai ka gode ma Allah kai da baka gwabce ba. Babu inda ba mu yi faɗa ba da waɗanda ka cewa idan wata ya tabbata ba su yadda sai sun gani da idanunsu. Babu inda ba mu yi faɗa da wata su ba. To yau an ka wayi gari waɗanga da ka sanarwa su ko sun ka ce ko wata ya tabbata sai kwamfuta ta gwadi. To mu ko sai mu saki wancan karatu mu dawo gare su. Sai ni in ga kamar ɓata lokaci na. Na yi ƙasar na bidiyo ina jin shekara 26 baya complete nan gidan dare game da wannan matsala wancan lokacin. Har faɗa mun kai da 'yan toliya. Ai an san 'yan toliya ko? Waɗanda in an ka ga wata ba su yadda, mu ko mun ka ce ko ga wata mun yadda. Ba ka mun ka ce ba? Kuma haka yake cikin littafin fiqhul risala. Kai ma sai ka rasa shin wai ga fahimta da ina sun ka ɗauko ta. Da ina sun ka ɗauko ta. A zo a baka labarin an ga wata da idanu biyu, an ga wata, an gani Yabo, an gani Katsina, an gani wuri kaza, ka ce wai kai baka yadda ba. Ai wata na nan cikin kwamfuta, ina iya buɗe muku tahiyar wata da na har shekara guda. Kuma wannan shi ya kai ga an ka kashe abin nan roƙon ruwa fa. Roƙon ruwa fa an bar roƙon ruwa suka tuwa. Don ku san da ga matsalar biyu ta. Me yasa? Saboda akwai masu faɗin cewa ana ruwa yau, gobe su ce ai ba a ruwa. Tunda ashe akwai kwamfuta tana gwadin radda aka ruwa, shi kenan sai a hankuri sai radda an kai ruwa. Muka ce ya sa a musunnan manzon Allah. Mi as sunna ga manzon Allah idan ana buƙatar ruwan sama.